العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum, 'yan uwa musulmi. Hutba na ta yau ita ce tahziru min al-khamri, hani daga shan giya ko kuma wani abu da shaye-shaye. So shine a kansa ne za mu tunatar da jama'a in Allah ya kai rai da lafiya lokacin. So shine za mu tunatar da mutane kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi, bismillahir rahmanir rahim, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce a tunatar da mutane don tunatarwa zai taimaki mu'minai. So shi yasa za mu tunatar da mutane akan wannan al'amarin. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ya halicce mu aljan don mu bauta masa. Mun zo nan ne mu zo mu yi abun da ya dace mu koma. So Allah ya ce mana kullu nafsin za'iqatul maut, duk abun da ka sani yake da rai wata rana zai ɗanɗana mutuwa. Ba wai sai mutum ba, komai inda yana da rai wata rana baya nan. To shine muke tunatar da ƴan uwa. So aka ce alhamdulillahil halakal insan, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu. So ya halakal insan wa allamahul bayan, sai sanar da mu bayanai. Allah ya sanar da mu komai da komai. So komai mun sani, ba wai wa zayyanahu bil aqli, sai ya sanya mana hankali, ya ƙawata mu da hankali. Akwai bayanai akai komai, kowa ya san abu da zai yi. So haka don haka wa sharafahu bil iman, ya sanya mana iman. So dukkan abubuwa mun sani, ana sanar da mu. Godiya ta tabbata ga Allah ya mana komai. So don haka me za mu yi? Mu nisanci abun da bai da kyau ne. Aka ce ayyuhal muslimun, ana faɗa mana mu musulmai, ma harrama alaikumul khamr illa lima la tarattabu bihi min al khatar. So an haramta mana wannan shaye-shaye don hatsari da yake tattare da shi. Ya ce wa ma mana'akum min shurbiha illa lima yatarattabu ala zalika min al barar, don damuwa, masifofi da yake faruwa a kansa, shine ake faɗa mana mu nisance shi. Ce ƙala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, ya ce kullu mushkirun hamrun, kullu khamrun haram. So duk abun da mutum zai sha ya fitar da hankalinsa giya ne, dukkan giya kuma haramun ne. Mutum bare ce shi ƙwaya ne yake sha yake bugarwa ko kuma wani abu ne daban ba, duka ɗaya ne. So don haka ake tunatar da mu mu nisanci wannan abun. So a nan aka ba da misali, aka ce sharibul khamr mufsidun lidinihi, duk mai shaye-shaye yana ɓata addininsa ne, don addini ta hana. So yana ɓata addininsa, mufsidun lidinihi wa sihhati, yana ɓata lafiyarsa. Aka ga mutum yana tafiya yana haka haka, ina hankalinsa yake wanda yake da shaye-shaye? So yana ɓata addininsa, wajani ala nafsihi, yana tsokanan kansa kuma. Mai shaye-shaye ga yana sai an ɗaga shi ya faɗi yana me me me, ina bai tsokani kansa ba. So wa ƙaribihi, haka mutanen da suke tare da su yana tsokanar su suma. So haka dukkan irin danginsa da jama'ansa da waɗanda yake tare da su duka yana cutar su, shi kuma yana cutar da kansa. So a nan annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, inna Allaha ta'ala lam yaj'al shifa'a ummati fi ma harrama alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah maɗaukakin sarki bai sanya waraka akan abun da ya haramta ba. Allah ya ce wannan abun haramun ne, wanda zai yi shi bai da imani, bai da kyau, mu nisance shi. Kai kuma ka ce in ka yi shi zai ƙara ma lafiya ko zai ƙara ƙarfi ko wani abu zai yi ne? Annabi ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'a ummati fi ma harrama alaihi. Annabi ya ce mana Allah bai sanya waraka akan abun da ya haramta ba. Ya ce wannan abun yana da hatsari, bai wanda ya yi shi wuta zai tafi. Kai kuma ka ce shi ne zai baka magani? So don haka mu nisance shi. So haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana. Wa qala aiban, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ijtanibul khamru fa innaha ummul haba'is. Ummul haba'is. Annabi ya ce mu nisanci shaye-shaye, shine uwar dukkan masifa. Dukkan masifa. Yanzu da za a kama 'yan shila, ko za a kama 'yan banga, ko za a kama irin 'yan kalare, ko za a kama wanda ya ɓata yara, ko wani abu da duk abun da ya faru, ko ɗan fashi ne, ko kidnapper ne, duk wanda aka kama za ka samu suna shaye-shaye. Don shine ummul haba'is, annabi ya ce mana uwar dukkan masifa. Dukkan masifa da ka sani shaye-shaye shine uwarsa. Wanda ya sha mai bare aikata ba.
Annabi Allah ya faɗa mana mu nisance shi, ya haramta mana. Wanda kuma aka nuna mana wanda yake wannan abu fa yana cutar da kansa, yana cutar da ƴan uwansa, yana cutar da waɗanda yake tare da su. An ce mana mu nisance shi. So me zai sa mutum ya yi wannan abu? Ai bai mutum dole ya nisance shi. Annabi ya ce mana inna Allah ta'ala lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama. Allah bai sa waraka akan abun da ya haramta ba. Yace Allah ya ce kada a je abun ya haramun ne, wanda bai ke da shi bai da imani. Kai ka ce ka samu waraka in kai zaka samu lafiya ko wani abu zai yi ne? Kuma annabi ya nuna mana ummul haba'is ita ce uwar dukkan masifa. Yanzu da za a kama kidnapper, in ka duba sai ka same shi yana shaye-shaye. Mai imani mai hankali zai yi ne? Sai mara hankali. Ko 'yan shilan, ko 'yan daba da ake samu, ko 'yan kalare, ko wani masifa da ka samu duka za ka samu akwai shaye-shaye a cikinsa. So me za mu yi mu nisance shi? Kuma duk wanda zai harka a wannan abun Allah ya tsine masa. Wanda zai noman, wanda zai sarrafa shi, wanda zai sai da shi, wanda zai saya, duka ɗaya ne. An ce kada mu zo kusa da shi. So mai sayarwa, mai tallafa shi, mai komai, duka abun da muke faɗawa mutane mu nisance shi, kada mu yi shi. Allah ya haramta mana. So me zai sa mutum ya yi abun da Allah ya ce kada a yi? So don haka mu nisanci wannan al'amarin, bai da kyau, bai da amfani. Kuma aka ce wala ya hada anka shaitan, kada shaitan ya yaudare ka bi annaha tazidu min ad-dami, ko kuma shaitan ya yaudari mutum ya ce a'a, in mutum ya sha jininsa zai karu, a'a in ya sha zai yi ƙarfi, wani ƙarfi zai yi. Eh? Kuma wannan wanda yake shan sa bai da imani, da yawa ai suna sha kaga sun tafi sun mutu. Kuma nan mun zo mu bautawa Allah ne, mu yi abun da Allah ya ce a yi. Kowa kuma ya sani wannan bai da kyau, ko yaro ƙarami ya sani, ko waye ya sani wannan abu bai da kyau. To kada a yaudare ka, ya yaudare ka ya ce ma tazidu min ad-dami, zai ƙara ma wato naqil bashar, zai sa idon ka yi kallo mai kyau, zai ka jikin ka yi ƙarfi. Za ce mutu ai in ka sha wannan jikinka zai ƙarfi, in ka sha wannan ai za ka yi kallo mai kyau, in ka sha wannan ba za ka ji tsoro ba. Aka ce to don haka kada ya yaudare ka, wa naqil bashar wa turi wa azabu mimma aluna wala yanghurranaka anna ahluha humul uzama'i. Kada ya yaudare ka a ce a masu wannan abu fa manyan mutane ne. Ina suke manya? To ya ce ai masu shaye-shayen nan manyan mutane ne, in ka sha zaka zama babban mutum. Babu shi. So don haka rayuwar nan mun zo ne lokaci kaɗan za mu tafi. Shine annabi ya kwatanta mana, ya ce mana kun fi duniya ka annaka garibun wa abiru sabil. Ka kasance a duniya kamar bako ko mai tsallake hanya. Yanzu zaka tsallake hanya, ka duba nan, ka duba nan. In baƙonta ka zo, ko shekara zaka sauran kwana 2 3 ba za ka so ba shiri ba. Kullum ma za ka so ba shiri za ka koma. To nan rayuwan fa shekara nawa za ka yi? Wancan har abada ne. In ka kwatanta shi da nan ai baƙonta ne. Kuma shi wannan rayuwan ba tabbas. Yanzu haka ba tabbas mutum zai kai la'asar. Za ka ga mara lafiya ga yana fama da jinya, ga mai kula da shi lafiyayye sai ka ga ya tafi. Wani ya dawo gida yana kwance, wani yana zanne a ofis, wani yana filin gonarsa, wani yana maybe filin kasuwansa, sai ka ga lokaci ya yi. Mutum zai ce maka ɗazu mun gaisa fa kaza mun faru, haka al'amari yake. To shine aka ce to kullum mu zama kamar baƙi ko mai tsallaka hanya. So don haka shine muke kira ga 'yan uwa, dukkan masifa da ka gani za ka samu akwai shaye-shaye a cikinsa. Yanzu haka yaran shila nan da ake kamawa, ko kuwa yaran mai daba, ko 'yan kalare ko wani abu, duk za ka samu yaran suna shaye-shaye. To in mutum ya sha bai da imani, wanda bai da imani kuma mai bare iya aikatawa ba. So don haka shine muke kira ga iyaye da jama'a mu haɗa kai, mu yi abun da ya kamata. Wani lokaci za ka samu a anguwa yaro yana aikata abu iyayen ba su sani ba, amma wani maƙwabcinsu ya sani ko wani mutum ya sani. So in muka tallafa wa yaran nan, muka taimaka wa duniya ne muka taimaka. Wani yana abun da bai da kyau kuka gera shi ya zama yana yin mai kyau, nawa zai taimakawa? Me kasan zai zama a ranar rayuwar duniya? Zai iya zama komai. Kuma kai kuma mai yiwuwa lokacin tafiyan ka ma ya kusa, ka yi wannan geran ka tafi, kana samun ladan sa har abada. So don haka yaranmu ko a ina ka same su ka tallafa musu, masu yin wannan abubuwan a yi ƙoƙari a tsaida su. Duk mai yin abubuwa da bai da kyau ɗina a gera shi. Mun zo mu yi lokaci kaɗan ne mu tafi mu samu moriyan abun da ba zai ƙare ba har abada. Kuma nan shine annabi ya kwatanta mana duniyan nan fa, ya ce sijinul mumini yana nan kamar fursuna daga mumini, wa jannatul kafir, mai sabawa Allah kuma yana nan kamar aljannarsa. So duk abun da Allah zai baka a nan duniya, duk matsayinka, To in zaka tuna yanzu bayan shekara 400 ko 300 zaka mutu, ba ya zama aiki ba. Kuma duk matsayin da ke, duk yadda kake, wata rana zaka yi rashin lafiya. To wata rana zaka ga abun baƙin ciki. Ko wani abu ka riƙe zaka tuna wata rana abu zai zo ya abun nan. Ko ofis ka riƙe, maybe bayan shekara kaza kai ma zaka tafi, balle ofis ɗin. So don haka shine muke kiran mutane. Duniyan nan fa mun zo ne za mu tafi. Shine Annabi ya nuna mana kamar fursuna ne. Ko ya kai, ko wani irin, wata rana za ka yi rashin lafiya, wata rana za ka ga wani baƙin ciki, wata rana za ka ga abubuwa da yawa. Can kuma in ka je har abada ba wani damuwa, ba komai. So kuma kai da kanka kana gani yanzu a sati sai ka ga nawa suka tafi. Yanzu in aka ce a shekara, farkon shekara zuwa ƙarshen shekara, nawa mutanen da ka sani suka tafi? Suna da yawa. Kuma za ka samu matasa masu ƙarfi, masu komai, su ma sun tafi. To kai ma ba tabbas, balle aka ɗauki shekara 5, 6 ko 10 hakan nan nawa. So don haka shine muke roƙon ƴan uwa mu kyautata wa juna, mu nisanci irin abubuwan shaye-shayen nan. Duk inda Allah ya haɗa ka, inda ake yin, ku ƙoƙari ku hana. In ma ana saida abu ko kuma ana yin abu a wajajen da kuka sani, ku yi ƙoƙari ku dakatar da abu. Don in kuka yi, ko a unguwanku yara suna irin wannan abubuwan, ko matasa ko mutane, ku gera. In kuka gera, fili ya geru, wallahi cikin ƙaramin lokaci ci gaba da za a yi a wajen, wa'ansu za su yi zamani ba su yi ba. In kuka haɗa kai ba wani wannan matsala, wa zai sata mai hankali wanda baya shaye-shaye, wanda baya abubuwan nan? So don haka shine nake roƙon mu, mu kyautata wa juna. Wannan abubuwan Allah ya ce mana, Annabi ya ce mana fa, inna Allah lam yaj'al shifa ummati bima harrama alaihi. Allah bai sa waraka akan abun da Allah ya haramta ba. So kuma mu tsaya da addu'a kullum, mu tuna da shugabanninmu, mu tuna da iyayenmu, jami'an tsaronmu, su alƙalanmu, su kwamishinoni, kowa dai a duniya, shugabanninmu gaba ɗaya mu sa su addu'a. Allah ya ba su ikon aiki da adalci, Allah ya kare su. In Allah ya ba su ikon aiki da adalci, nawa za su mora? So kuma sauran dukkan mutane mu sa su addu'a, Allah taimake mu. Yaranmu nan mu sa su addu'a, jama'an mu gaba ɗaya waɗanda ba su da kyau mu sa su addu'a. Dalilin mu suka geru ba an huta ba, ba zamanin ka ba, har bayan su ne za su gera wa'ansu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ya ƙara mana imani da haɗin kai. Wannan damuna Allah ba mu damuna mai albarka, ya sada mu da alheri da yake ciki. Waɗanda suka rasu, Allah ya ba su gidan aljannatul firdausi, mu ko Allah ya sa mu cika da imani. Mara lafiyan mu Allah ya ba ƙara musu lafiya. Mara lafiyan mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suke cikin wani matsala a rayuwa Allah ya yaye musu, mu ko Allah ya kare mu. Allah kuma ya ƙara mana imani da haɗin kai, ya sanya mana albarka da zuriyarmu da ƙasarmu. Assalamu alaikum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.